Haɗarin mota da ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan wasan Kano da suka dawo daga gasar National Sport Festival a jihar Ogun. Wannan bidiyo zai yi duba na musamman kan yadda lamarin ya faru, waɗanda suka rasa rayukansu da kuma martanin hukumomi da al'umma baki ɗaya. Ga bayanin cikakken labarin. A ranar Asabar 31 ga watan Mayu shekara ta 2025, wata motar bus ɗauke da 'yan wasan Kano da jami'ansu ta yi hatsari a gadar Daka Tsalle a ƙaramar hukumar Kura a jihar Kano. Motar na kan hanyar ta dawowa daga gasar Sport Festival da aka gudanar a jihar Ogun. Ga kuma rahoton adadin mutanen da suka rasa rayukansu. Hukumar kiyaye haɗarurruka na kan hanya FRSC ta tabbatar da mutuwar mutane 21 a cikin mutum 32 da ke cikin motar. Wasu rahotanni sun nuna cewa mutum 20 ne suka mutu, yayin da wasu suka ce mutane 22 ne suka mutu. Waɗanda suka mutu sun haɗa da 'yan wasa, jami'an hukumar wasanni, ma'aikatan lafiya da kuma 'yan jarida. Ga dalilin hatsarin. FRSC ta bayyana cewa hatsarin ya faru ne sakamakon gajiya da kuma gudu fiye da kima da direban yake yi bayan doguwar tafiya daga Ogun zuwa Kano. Ga martanin gwamnati, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana alhininsa kan wannan mummunan lamari da ya yana mai cewa wannan babban rashi ne na ƙasa. Wato gwamnan jihar Kano shi kuma ya bayyana cewa gwamnati za ta gudanar da bincike mai zurfi don gano musabbabin hatsari da kuma ɗaukar mataki da suka dace. Haka zalika, ga martanin da jama'a suke ta yi a kai. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana ɓacin ransa da jimami kan wannan lamari, yana mai cewa waɗanda suka mutu sun kasance fitattun 'yan ƙasa masu hazaƙa da kuma ƙwazo. Al'ummar Najeriya da dama sun nuna alhini da ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu ta hanyar kafafen sada zumunta. Wannan mummunan lamari ya sake nuna mana cewa mu kiyaye dokokin kan hanya, kula da tafiya da kuma kula da motoci, manya-manyan motocin sufuri, da kuma tabbatar da cewa direbobi suna da isasshen hutu kafin tuƙi. Muna addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, ya ba iyalansu haƙuri, kuma ya ba waɗanda suka jikkata lafiya. Don haka mu kasance masu lura da tsaro a hanyoyinmu na tafiya, mu kuma roƙi hukumomi su ɗauki matakan da suka dace don faruwar irin wannan a nan gaba.